Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Za ku saurari wasan kwaikwayonmu mai taken Yau da Gobe, wanda kamfanin White Blood Multimedia ya ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
Yau da gobe, wance tashi marashi zai iya samu, kuma haƙurci zai zama mawadaci wata rana. Mu bar wa Allah komai na lamuranmu, mu sa salama a cikin zukatanmu. In yanzu kai ne, gobe ba ka za a samu. Ɗan hakin da karina zai zo ka ne idanu wata rana. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Sai Allah.
Alhamdulillah, gaskiya abincin nan ya yi daɗi, Asiya.
A'a, to ya naga ka ajiye cokalin?
Ai na ƙoshi ne, alhamdulillah.
Ah, haba, ka daure ka ƙarasa mana, na san ka kwaso yunwa da yawa.
Kin san Allah, na ƙoshi. Saboda in dai kin ga na cin abinci na ajiye kwano, to ai na ƙoshi. Don kin san bana wasa wajen cin girki.
To shikenan, bari na zuba maka ruwa ka sha.
Kai, wato kin ji wata ni'ima da ta ratsa ni. Gaskiya ruwan randan nan taki akwai sanyi. Allah dai ya miki albarka, Asiya.
Amin mai gida. Ishaq.
Na'am Asiya, akwai wani labari ne?
Ɗazu bayan fitar ka babu daɗewa Alhaji Madugu ya zo.
To, abin da nake ta gudu kenan. Amma me ya ce miki? Dan na san ba zai rasa barin saƙo ba.
Lokacin da ya zo muna tare da Ummi ne. Sai na aika ta ta gano wane ne, sai ta dawo ta ce mini shi ne. Sai na ce ta je ta faɗa masa baka nan, sai ya kuma turo ta da cewar ta faɗa mana cewa baya buƙatar kuɗin hayar mu, gidansa yake buƙata. Sannan kuma ka san me?
A'a.
Kuma ya ba mu nan da kwana 3 wai mu tashi mu bar masa gidansa.
Turƙa shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana mafita a cikin wannan halin da muke ciki.
Amin. Amma ni ina da wata shawara, Ishaq, idan har za ka amince da ita.
Mecece shawarar taki, Asiya?
Yau da gobe, kwanci tashi marashi zai iya samu, ma haƙurci zai zama mawadaci wata rana.
Ni fa gaskiya kin dame ni da wannan tari da nishin naki. Wai ke ba za ki iya daurewa ba ne?
Haba mai gida, ba ni da lafiya fa ka sani, waya kake so na yi da raina?
To ni na ɗora miki rashin lafiyar da za ki hana ni sukuni? Ni barci nake ji, amma duk kin dame ni da tari.
Idan ba ka so ka ji tarin nawa, ai sai ka bar ɗakin ka fita.
Au, saboda ke ga mai ɗaki ko? To so kike na fita na koma soro cikin dabbobi na kwanta? To wallahi baki isa ba. In ma za ki daina tarin nan ki daina, na faɗa miki.
Allah baka haƙuri mai gida, amma dai ya kamata ka tausaya min tunda rashin lafiya ce ta same ni. Ai Allah.
Ni da gidana amma ki ce ba zan yanda nake so ba, to baki isa ba. In dai za ki ci gaba da tarin nan kina damuna, to sai dai ke ki tashi koma soro ki kwanta. Kin ji ma na faɗa miki.
Mu bar wa Allah komai na lamuranmu, mu sa salama a cikin zukatanmu.
To Asiya, na ji shawarwarinki, amma gaskiya ko kaɗan ban amince da wannan shawarar taki ba.
Haba Isaac, amma nake ganin wannan ita ce mafita. Domin ina tausaya maka duba da irin yanayin da muke ciki na yau da gobe.
Na sani Asiya, amma ba zai yiwu ki koma gida ki zauna ba, domin idan aka yi haka an ƙara wasu baba nauyi. Kuma kar ki manta duk wani haƙƙinki yana wuyana, kuma ni nake da alhakin sauke miki shi.
Haka ne, amma idan abu ya ci tara, kama kama ake yi don a fitar da a'i daga rogo. Idan ba mu tashi mun ba Alhaji Madugu gidansa ba, wa ya san irin abin da zai mana na wulaƙanci.
Kar ki damu Asiya, Allah zai kawo mana mafita. Amma ki janye maganar wai mu tashi ki koma gida ki zauna. Kar ki manta akwai maƙiyanmu da suke fatan su ga irin haka ta faru da mu don su yi farin ciki, su kuma yi mana dariya. Ni kuwa ba zan so hakan ta kasance da mu ba, insha Allah.
Amma kuma ai ba a kanmu aka fara ba. Don Allah ka fahimce ni Isa.
Ke ya kamata ki fahimce ni Asiya. Ki sani cewa baba ba shi da cikakkiyar lafiya. Ga su ummi, ga umma, sannan kuma ke ki je ki koma ki zauna, kin ga nauyi zai ƙaru akan baba kenan.
To ai zaman na ɗan wani lokaci ne. Idan Allah ya hore ka samu kuɗi, sai mu samu wani gidan mu koma.
To, yanzu dai bari mu ga abin da Allah zai yi. Kuma insha Allahu gobe zan je in samu alhajin. Na ji yadda za mu yi da shi.
To shi kenan. Ubangiji Allah ya taimaka ya kuma kawo mana ɗaukinsa.
Ɗan hakin da karina zai tsoka ne idanu wata rana yau da gobe.
Tashi, tashi, ki tashi ki koma soro ki kwanta tunda ba ki daina min tari a kunna ba. Haka kawai ki hana ni bacci, wallahi tashi.
Wallahi ni ba zan koma soro ba idan baka tausaya min akan rashin lafiyar da nake ba, kuma bai kamata ka wulaƙanta ni ba.
To shikenan, ki ci gaba da min tari a kunnen ki gani. Kin san Allah, sai kin tashi kin fita kin bar ɗakin nan dan ba za ki hana ni bacci ba. Tashi ki fita, ki fita tsakar gida ki kwanta na ce.
Mai gida, wai dan Allah me yasa kake min haka? Mene maka a rayuwa kake cin zarafi na?
Ba na buƙatar dogon zance malama, tunda ke ba za ki fita ba, bari ni na fita na bar miki ɗakin. In ya so tarin ya kashe ki.
A'a, ka kwanta, bari ni na fita na ban maka ɗakin.
Aikin banza, aikin wofi kawai.
In yanzu kai ne, gobe ba ka za a samu.
Gafaran ku dai masu gida. Au, ashe kina tsakar gida.
Eh, sannu da zuwa inna.
Yauwa, sannu.
Ina kwana inna?
Lafiya, ina Isiyakun yake?
Baya nan, ya tafi kasuwa. Bai ma daɗe da fita ba. Bismillah inna, ga tabarma ki zauna.
Ba zama na zo ba. Wai Asiya, kina da imani kuwa? Kina tsoron Allah kuwa? Tambayar ki nake yi Asiya. Kika yi min shiru. Kalle ki fa, ga ki bulbul da ke hankalinki kwance. Amma Isiyaku kullum sai karewa yake kamar kazar mayu. To ki faɗa min in sani me kika yi wa ɗana.
To, inna, me zan masa kuwa? Ni ban masa komai ba wallahi.
Ƙarya kike munafuka. Ai duk abin da kike yi kar nake kallon ki yarinya. Ko da girar ido kike ɗingishi, na san inda yake miki ciwo. Wato kin mallake shi kin shanye sai abin da kike so. Shi kuma duk ya bi ya ƙare kamar kuɗin guzuri ko? To wallahi baki isa ba.
Ki yi haƙuri inna. Tsakanina da Isaac babu batun mallakewa ko shanyewa.
Ƙarya kike yi.
Inna, ina zaune da shi tsakani da Allah. Halin da muke ciki kuma ba ni na ɗora mana ba.
To sai ki faɗa min wanda ya ɗora masa. La ilaha illallahu. To buɗe kunnen ki ji da kyau abin da zan faɗa miki. Tun wuri ki fara haɗa naki inaki domin da zarar Isiyaku ya auri Suwaiba zaman ki ya ƙare da shi. Ehe.
Babu komai inna, shi zaman tare ai dama Allah ne yake haɗa shi.
Sai ka ce kin san Allah. Sannu gwana, to na dai gaya miki don haka kin ga tafiyata.
Ki gaida gida inna. Inna kenan. Ni wallahi ko a jikina wai an tsikari kakkausa. Mai Suwaibar tafi ni da shi da har za a tsorata ni. Matar cushen? Tunda dai Ishaq ɗina ba son ta yake ba. Bari ma dai in tashi ne in je in wanke masa kayansa. Bismillah.
Uwa ta jefa ɗanta a garari, ta ɗau maɗaci ta bar sukari, ta mai da duniya ƙawa ta gari, to dai alawa ƙarshen ta bari.
Sannu Mariya, lallai kina jin jiki.
Kin kuwa je asibiti?
A'a, ban je ba. Ban je asibiti ba, Rabi.
Amma me yasa ba ku je asibiti ba, Mariya? Kina fama da ciwo kina zaune a gida?
Ba ni da kuɗi, Rabi. Shi kuma ɗan Asabe da na yi masa zancen asibiti sai ya rufe ni da faɗa.
Faɗa kuma? Ya za a yi ya rufe ki da faɗa akan zancen zuwa asibiti? Yana ganin baki da lafiya.
Wallahi kuwa Rabi, ke dai kawai ki gani, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi da wannan mutumin. Ba shi da tausayi ko kaɗan.
Sannu Mariya, wallahi ke kika so. Idan shi bai kai ki asibitin ba, ke ba sai ki je ba? Lafiyar nan fa da ita ake komai.
Haka ne fa. To, idan na samu kuɗi zan je.
Wai, ina ma na ajiye jakata. Bari, ungo wannan kuɗin. Ki yi ƙoƙari ki je asibiti a duba lafiyarki a baki magani, kin ji?
Allah sarki Rabi, hada ɗawainiya haka?
A'a, babu komai.
To, na gode, Allah saka da alkhairi.
Ke dai ki yi ƙoƙari ki je asibiti, kin ji?
In Allah ya yarda.
Allah ya baki lafiya, Allah ya ƙara sauƙi.
Salamu alaikum. A'a, ba uwa muka yi ne?
Rabi ce matan malam mai itace.
Sannu da zuwa, ya mutan gida?
Lafiya ƙalau, ya mai jikin?
A jiki da sauƙi, ai tana samun sauƙi sosai ma kuwa.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin, mun gode.
To Mariya, bari ni na wuce, ki yi ƙoƙari ki je asibiti, kin ji ko?
Na gode Rabi, ki gaida gida.
To gida ya ji.
Mai gida, ka dawo kenan.
Eh, na dawo.
Sannu da zuwa. Ya naga kana ta taro min hannu, mai gida?
Eh, miƙo min, ba ni.
Mai gida, me zan baka kuma? Dan Allah idan ruwa ne ka tashi ka ebo da kanka, ka san tashi nan wahala yake bani.
Ke da Allah rufe min baki, kuɗin da wannan baƙuwar ta baki shi nake magana.
La ilaha illallah, kuɗi kuma, mai gida yaushe ta bani kuɗi?
Kar ki raina min hankali, duk abin da kuka yi ina ji ina laɓe, in za ki bani ki bani.
Ni fa gaskiya ba ta bani kuɗi ba.
Duniya tamkar aji ce, a sanda ka gama wani ya kasance, wa'yansu ba su gane hakan ba su ɗauki junansu da gaba.
Kuna ji na ko?
Muna jin ka Alhaji.
Yanzu abin da nake so ku shiga gidan nan, duk abin da yake cikin gidan nan ku fito da shi.
To Alhaji.
Ku dakata, hatta murhun sanwar su da ku baro min a ciki, ku tabbatar har igiyar shanya gaba ɗaya kun fito da su daga cikin gidan.
An gama Alhaji.
To ku wuce ku shiga. Aikin banza aikin wofi, ni za a yi wa sakarci? To ba zai yiwu ba.
Ne akwai da marar shi guda suke ne ya gani na. Yau da gobe. Yau da gobe.
Mai sauraro, a nan za mu dakata da kawo muku wasan kwaikwayonmu mai taken Yau da Gobe. Sai ku tara a lokaci na gaba domin jin ci gaban shirin. A madadin White Blood Multimedia da ke ɗaukar nauyin kawo muku, sai Abdulbasid Abdulmumin wanda ya ɗauki shirin ya kuma tace shi tare da taimakon Mujtaba Abdulrahman. Zainab Mai Agogo nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.